Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin bidiyo tamu ta yau, wadda za mu muku bayani, ko kuma in ce yadda za mu muku babban bayani akan yan TikTok. Iyakaci wannan bidiyon da yadda za ka siya data mai sauki akan yan TikTok kawai. Yan TikTok, kuma tso ku ji wannan bidiyon, ko kuma in ce ku ga wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshen ta, domin ku samu yadda za ka siya data mai sauki. Na ga ana ta complain, kasan TikTok yana jan data sosai. To, TikTok yana jan data, bayan jan data shi kuma ga shaf shaf zai ja data. Ka siya data da tsada, kuma gashi nan baka jima ba ya riga ya kare. To, yanzu gashi nan yan TikTok, nisa ta zo kusa, ga wata sabuwar bidiyo da aka ce zamu muku yau akan yadda za ka yi ka siya data mai sauki a arha. Idan kana siyan data, ka ce za ka siya 1 gig, ka ce za ka siya data 1 gig baya biya ma bukata, shaf shaf zai kare. To, yanzu gashi nan TikTok kawai, gashi nan za ka siya data wa data TikTok, za ka siya akan ₦50, za su baka 200 MB kullum, kuma za ka iya amfani da shi, ba sai ka ce data night ne ko kuma wani abu. 50 naira za su baka 200 MB. Kar kaga yayi arha bonus, kaga ce wani data night ne. Za su baka 2 gig akan 350, 2 gig kawai akan 350, za ka yi TikTok naka har ma ka gaji da kallon videos naka. To, kafin dai mu je kan wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigon ka cikin channel ɗin nan, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun daura muku akan lokaci. Kar ku manta da ku danna like a wannan bidiyon, domin like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ka sake muku sabbin videos namu. Kuma kar ku manta da ku danna sharing zuwa wajen friends naku, kowa ya amfana da wannan bidiyo da ya zo mana a sauki, wanda mu yan TikTok zamu ringa amfani da shi, ko kuma ce yadda ku yan TikTok za ku ringa amfani da shi. Firstly, za mu shiga phone deal kamar yadda kuke gani. Directly kana shiga phone deal, kar ka ta wasu code ne wanda zaka sha wahala kana rubuta, ko kuma ba za ka rike su ba. Kana ganin wannan bidiyon, za ka riga ka rike shi a kanka. Directly za ka rinka siyan data nan hanya mafi sauki idan ka bi mu daga cikin wannan bidiyo. Farko dai za ka yi dialing na wayanka. Misali, za ka danna *131*3. Kana danna *131*3, directly sai ka danna 4. Directly kana danna 4, shikenan kawai sai ka danna hash. Kana danna hash, amma but iyakaci na manta ban faɗa muku abin nan ba, iyakaci MTN ne kawai, ban ce muku na Airtel ba. Iyakaci MTN ne, masu MTN za su ringa amfani da wannan. Na san mutane da yawa suna amfani da wannan abu layin nan na MTN. To, farko dai za mu danna number 2 directly, a mun za mu danna sim 2. To, kamar yadda kuka gani, gashi nan ya nuna mana, ya bayyana mana saka siya datan ₦50 akan 200 MB one day, kamar 24 hours za ka yi amfani da shi. Kaga 24 hours, 200 MB har ya ishe ka, za ka kalla. Idan kuma kana so, za ka sai 350 akan 2 gig, 7 day, kwana 7 kana amfani da wannan 3 ya 2 gig na kan akan naira 350 ba tare da ka sha wata wahala ba. Mutane da yawa suna ganin wai 3 gig ko kuma in ce 2 gig, a za ka sai 1 gig akan 300, 1 gig za ka siya akan 300 7 days, ko kuma in ce za ka siya dai duk yanayin da ake siya. Amma dai ga wannan ya zo mana mafi sauki yadda za ka yi kai dialing na wayarka directly. Misali, yanzu kamar idan na number 2 kamar yadda kuke gani haka directly, sorry, za mu danna number 2 kamar yadda kuke gani, 200 wannan 350 MB kawai. Directly za ka yi selection anan kamar yadda kuka nuna mana a nan gurin. Gashi nan auto renew one up buy for a friend. Za ka yi number 1, za ka iya wannan auto, duk lokacin da ka sa kati, idan dai wannan datan ya kare, za su iya cira a cikin kuɗin ka. Ko kuma wannan na biyun shi kuma wanda idan ka siya, duk lokacin da kai ra'ayi ne za ka ringa siyan wannan datan ba tare da ka shawara ba, shine za ka danna wannan number 2. Idan kana so ka siya abokin ka, sai ka danna number 3 kamar yadda kuke gani haka. To, mu dai za mu bi wannan kamar yadda kuke gani, za mu danna number 2. Iyakacin dai yanzu muke so mu siya kanmu ba tare da mu sha wata ba. Directly yanzu za ka ji sun turo mana message directly, an riga an siya nan katin kamar yadda kuke gani. Ba za su jima ba, ba za su kai irin 5 minutes ba ko kuma wannan, za ga sun turo mana message na wannan katin mun ya riga ya shiga cikin wannan wayar mu, a wannan datan ya riga ya shiga cikin wayar mu, sun dan yi delay. To, yau shine ƙarshen bidiyo tamu a yau. Ku ci gaba da bibiyan channel namu ta Fasahar Network domin sake muku sabbin videos na.